Barka da warhaka, ga kanan labaran. A Najeriya, matsalar garkuwa da mutane ta sake dawowa kan babbar hanya.
Ƙarfe 7 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda ya zo daidai kenan da ƙarfe 6 agogon TU da na Ghana. Sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa, aka lalabo akan mitoci 29.
Abdullahi Isa.
Da fatan an wayi gari lafiya jama'a, barkamar sake saduwa ga muhimman kanin labaran duniya daga nan sashen Hausa na Radio Faransa. Za ku yi cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bada umarnin rage yawan jami'an da za su dinga raka shi a tafiye-tafiye, yayin da Sarkin Jordan Abdullah na biyu ya kawo ƙarshen wata ziyarar aiki da ya ƙaddamar zuwa Rwanda. Za ku cewa kuma shugaban Amurka Joe Biden ya ƙaddamar da yaƙin neman zaɓen watan Nuwamba a hukumance. To sai ku gyara zama, ga kuma labaran yadda muka same su. Musoma da labaran Najeriya, inda shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya sanar ko kuma ba da umarnin rage yawan jami'an da za su raka shi tafiye-tafiye zuwa ƙasashen waje zuwa 20 kawai, sannan jami'a 25 kacal a duk wata tafiya da za ta kasancewa cikin gida. Wannan umarni na zama wani yunkuri na rage yawan kuɗaɗen da gwamnati ke kashewa wajen tafiye-tafiyensa na mataimakinsa, matansu da kuma ministocinsu. Ga dai rahoton da Kabiru Yusufu aiko daga Abuja.
Umarnin shugaban dai ya shafi mataimakinsa, matansu, ministoci da sauran shugabannin ma'aikatan gwamnatin tarayya, a cewar mai taimakawa shugaban ta fannin yaɗa labarai Ajuri Ngelale.
On international trips, the president has directed that no more than 20 with him.
Akan tafiye-tafiyen ƙasashen waje, shugaban ya ce kar masu raka shi su wuce mutane 20, mataimakinsa mutane 15, matayensu mutane biyar biyar, sannan mutum 25 a duk tafiyar shugaba ta cikin gida da zai yi, mutum biyar biyar ga mataimakinsa, matar shugaban ƙasa da matan mataimakinsa, su kuma ministoci mutane hurhudu, shugabannin ma'aikatan gwamnati mutane biyu.
Two members of staff.
Inda wasu 'yan Najeriya irin su Malam Jibrin Ibrahim da Aliyu Mudi Suleiman suka jinjina wa shugaban kan wannan mataki da ya ɗauka.
Muna murna da shi kuma muna mishi farin ciki, muna mishi addu'a Allah ya taimake shi riko ƙasar nan.
Wannan yunkuri da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi a wannan abun yabawa ne. Muna fatan Allah ya sa hakan ya zama alheri ga ƙasa baki ɗaya.
Shi ma masanin tattalin arzikin ƙasa da Isa Aliyu Jos cewa ya yi.
Abu ne na faranta rai, kuma a kusan sai mu ce mun fara gano bakin zaren inda muke samun matsaloli a tattalin arzikinmu na Najeriya. Arziki na gwamnati ba na facaka ne a bar talakawa suna fama da yunwa ba, dukiya ce ta al'umma.
In dai za a iya tunawa, tawagar da ta raka shugaban ƙasar zuwa ƙasar haɗaɗɗen Daular Larabawa a watan Nuwamban da ya gabata ta zarce mutum 400. Muhammad Kabir Yusuf, Abuja, RFI Hausa.
A gaida Muhammad Kabir Yusuf. Zarge-zargen laifukan zamba cikin aminci da suka ɓulla a tsakanin wasu kusoshin gwamnatin Najeriya sun ɗauki hankalin mutane da dama a ciki da wajen ƙasar. Daga cikin manyan jami'an da ke fuskantar tuhumar yunkuri ko kuma batutuwan da suka shafi karkata makudan kuɗaɗe, hadade ministan kula da ayyukan jin kai da walwalar jama'a a wadda ake yanzu haka aka miƙa ta zuwa hukumar da ke kula da yi wa tattalin arziki ta annati a Najeriya, wato EFCC, wadda tuni kuma shugaban ƙasar ya dakatar da ita. Muna dai Najeriya, inda wani al'amari ya faru a yankin Borno waɗanda wasu mutane suka rasa rayukansu, kamar yadda za ku ji a wannan tsokaci daga injiniya yadda aka ji ga kanin labaran duniya. A jihar Borno wani al'amari ya faru wanda ya haddasa rasa rayukan mutane, kuma ga ɗaya daga cikin mutanen yankin, Injiniya Ladmin kenan, wanda ya bayyana mana halin da ake ciki.
Wanda yau yau ya faru din, motan ta taka nakiyan, da ta taka da nakiyan sai ya wasar da motan. Dama ana cewa babu wanda ya rasu, ashe mutanen da suka rasu din an jefar da su ne, ba wanda ya lura su, sai direba ɗaya wanda bom ɗin ya doka a zahiri shine suka gani suka ɗauka. To wayanda suna kan hanya kowa suka ɗauki gawa wanda ya mutu ɗaya ɗin suka tafi. Wayanda suka zo daga baya suka tarar cewa ashe ba mutum ɗaya ba ne, wajen mutum shida da direban mutum bakwai. Kuma har ilo karen motan wannan direban shi kuma ya ɓuya a cikin ciyawa, yana tamani duk motocin da suna tsayawa.
Na wayan da suka dasa bom ɗin ne ya kiya fita. Da bayan motocin sun tafi gaba ɗaya ne ma ya buga wa gida waya cewa ga ni fa ni ina nan a wajen da motan bom ya ɗauka.
Ɗaya daga cikin mazauna yankin kenan, sai a gafarce mu, wanda ya buƙaci a saka sunansa bayan wannan tashin bam a cikin yankin Borno a wannan lokaci. A jamhuriyar Nijar daga Nijeriya kenan, bayan da kotun sojin Nijar ta saki ɗan hambararren shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum daga ɗaurin talala da ake yi masa, yanzu haka an fara hasashen game da makomar tattaunawa da aka fara a sirce tsakanin sojoji da kuma ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma, wadda ke fatan ganin an saki shugaban ƙasar, wani hambararren shugaban ƙasar kenan Bazoum Muhammad, da kuma iyalansa, tare da ba da damar neman mafaka a duk ƙasar da suke buƙata. Suleiman Alhaji Muhammadu, ɗan jarida kuma mai sharhi ne a ƙasar ta Nijar, ya ce akwai alamun haske a wannan tattaunawa.
Malam Bahaushe yake biri ya kamar da mutum, ina ji ga duk alama muna zaton haka nan. Sai dai abin da ban mamaki shine bisan wanga kama sanarwar da mai shiga tsakanin Togo suka yi, suka ce shugaban kasa Tchiani ya saki dan Muhammadu Bazoum saboda kama ta hanyar jin kai ko a title humanitaire. Shi kuma juju ya ce ya bar sakin talala. Wannan ya karo na kaɗaicin fahimtar mu da lamarin kataya, kama akwai badakala tsakanin siyasa da sai in ce da shari'a. Amma dai da duk alama ina ganin an bi hayya ta sulhu, abin da 'yan Nijar kaso, saboda wannan takunkumi da aka samu Nijar mutane na jin shiga jikin su kenan ba ɓata lokaci. Idan ya kasance shi ne hanyar da za a bi, kamar da shi da wata ce sharɗin da suka sa shi ne a saki Muhammadu Bazoum da duka ministocin da aka kama, da kuma a ba da wa'adi na wanda wannan mulkin na tare da su kamar na transition da za su yi a sama.
Suleiman Alhaji Muhammad kenan, ɗan jarida kuma mai sharhi a jamhuriyar Nijar. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa. A Somalia yanzu haka dai ana dab da fuskantar takun saƙa tsakanin da kuma samar da hanyoyin warware wannan rikici. Ga dai tambayar da muka yi wa Dr. Tukur Abdulkadir na Jami'ar Jihar Kaduna a Najeriya dangane da wannan al'amari.
Tattaunawar da ɓangarorin biyu suka yi a Addis Ababa, fadar gwamnatin Habasha, ta gudana ne a daidai lokacin da shugaban Somaliya Hassan Sheikh Mohamud ya fara ziyartar Eritrea, ƙasar da suke makwabtaka da juna. Somaliya na neman goyon bayan ƙasashe ne dangane da yarjejeniyar da aka kulla a tsakanin Habasha da Somaliland a ranar 1 ga watan Janairu, wacce ta haifar da ta da jijiyar wuya yankin da 'yan aware ke bugun ƙirjin mallakar ikonsa, yayin da Somaliya ke cewa mallakinta ne. Gwamnatin Somaliya dai ta danganta sanya hannu kan wannan yarjejeniya da ta baiwa Habasha damar shiga tekun Bahar Maliya ta ɓangaren Somaliland a matsayin keta haddi da kuma rashin mutunta kai. A halin da ake ciki kuma, ofishin shugaban ƙasar da ma'aikatar yaɗa labarai ta Eritrea ne suka fitar da saƙon isar Mahmud Asmara a wasu saƙonni da suka wallafa a shafinsu na X, wato Twitter, tare da wasu hotunan da ke nuni da yadda shugaban Eritrea Isaias Afwerki ya tarbi bakon nasa.
RFI.
A gaida Nasir Sani a wannan fefa da ya yi. Za mu je ga labarin da ya shafi ƙasar Faransa, inda yanzu haka shugaban ƙasar ta Faransa ya naɗa sabon firaminista Gabriel Attal, wanda ya garbi ragamar mulki, kuma an yi wani kware-kware bikin da aka gudanar tare da halartar tsohuwar firaminista ƙasar Elisabeth Borne. A jawabin na karɓar ragamar jagorancin gwamnati, sabon firaministan Attal ya jinjina wa waɗanda suka gabace shi game da irin ƙoƙarin da suka yi, musamman ma Elisabeth Borne, a cikin watanni 20 da suka gabata. Ga dai abin da yake cewa.
Chère Elisabeth, pendant près de 20 mois, c'est la France de demain.
Elisabeth Borne, a cikin watanni 20 da suka gabata, kin taimaka sosai domin gina Faransa. A gefen shugaban ƙasa, kin kasance Prime Minister mai ƙoƙari da kuma juriya. Wannan na tabbatar da cewa tarihinki da kuma kamun ludayinki sun sa kin zama abin koyi ga sauran mutane. Mutane da yawa na nuna miki ƙauna, da suka hada da 'yan majalisar dokoki, ministoci da kuma Faransawa. Saboda haka, zan ƙara yin godiya a gare ki, Prime Minister Elisabeth Borne, game da abubuwan da kika yi wa ƙasa. A daidai wannan lokaci da nake karɓar ragamar jagoranci, zan yi amfani da wannan damar domin miƙa godiya ta musamman ga shugaban ƙasa.
Le plus jeune Premier ministre de l'histoire.
Fasarar kalaman Firaministan Faransa kenan Gabriel Attal. A Ecuador, shugaban ƙasar ya kafa dokar ta ɓaci tare da ayyana ƙasar a cikin yanayin yaƙi da ƙungiyoyi masu barazana ga tsaron wannan ƙasa da ta yi ƙaurin suna.
Zarge-zargen laifukan zamba cikin aminci da suka ɓulla a tsakanin wasu kusoshi na gwamnatin Najeriya sun ɗauki hankalin mutane da dama a cikin waje da wajen ƙasar. Daga cikin manyan jami'an da ke fuskantar tuhumar yunkuri ko kuma karkatar da makudan kuɗaɗe dai har da ma ministan kula da ayyukan jin kai da walwalar jama'a, wato Betta Edu. Kan wannan batu, Nura Ado Suleiman ya tattauna da Kabiru Saidu Dakata, mai gwagwarmaya tabbatar da adalci a Najeriya.
To, maganar nagarta ko rashin nagartar waɗanda shi Bola Tinubu ya zaƙo domin ya ba su mukamai, ai abu ne da yake da mataki guda biyu. Shi Tinubu zai iya zaɓo mutane bisa ga gudunmawa da suka bashi, amma waɗanda suke da haƙƙi na su tsaya su yi binciken da ya kamata su ne majalisa, domin dukan waɗanda aka ba wa wannan mukamai dole sai sun je gaban majalisa an tantance su. So amma idan ka duba za ka ga salon yadda ake tambayoyin abu ne wanda dama kafin mutum ya zo an gama share masa hanya ko an gama share mata hanya, sai su sanatocin sai a yi wani burbur kawai sai a ce wa mutum ya wuce. So irin wannan shine yake ba da dama mutane su shigo ta wata hanya wanda ana zargin cewa kamar sun ba da kuɗaɗe, so ba za a tsaya a yi binciken da ya kamata gurin tantance su ba. Su kuma idan suka shiga irin waɗannan ofisoshi sai su ta fafutukar ya za a yi su fara samun kuɗi ta hanyar sata domin su mai da abin da suka samu.
To a halin yanzu wasu sun fara tunanin anya za a samu wani bambanci a tsakanin gwamnatin da ta gabata da kuma yanzu kan batun yaƙi da matsalar cin hanci da rashawa.
To gaskiya ba dole a samu wani bambanci da abin da aka gani a baya ba, kuma karka manta kamar ita tsohuwar minista ta wannan ma'aikata, dama tun lokacin da take gudanar da ayyukanta akwai zarge-zarge da yawa da suka yawa. To ita ma wannan ɗin da ta zo kuma abin mamaki sai ya kasance dukansu mata, wanda da idan ka duba alƙalman cin hanci da rashawa an fi nuna yatsa ga maza. Amma a wannan karan ai kafin ita kanta a zo maganar minista ta yanzu, ai akwai wata jami'a a wata ma'aikatar da take ƙarƙashin wannan ministry ɗin, ita ma an zarge ta har ma an dakatar da ita ana bincike. So kaga dukansu mata ne wanda mutane da yawa ba su tunanin cewa za a tsinci kai a irin wannan yanayi ba. So gaskiya ba dole a samu wani abu da bambanci tsakanin abubuwan da suka faru a baya da abubuwan da muke gani yanzu, kuma ba komai bale illa abin da bature yake kira impunity, wato jami'an gwamnati wanda suka samu irin wannan mukamai da waɗanda aka zaɓa sun miƙe ƙafa a Najeriya da yadda cewa za suna tunani za su yi komai ba komai ba ne.
A taƙaice, wace hanya za a bi wajen magance matsalar cin hanci da rashawa a Najeriya?
To magana ta adalci shine ya kamata a jinjina wa shi shugaban ƙasa, domin ko ba komai ya yi abin da ya dace na cewa wannan ministar shi ce an zarge ta daga ran da aka bankaɗo wannan magana ko cikakken kwana 3 ba a yi ba, 'yan ƙasa suka fara faɗin albarkacin bakinsu cewa a dakatar da ita, kuma ya amsa kira ya dakatar da ita. Kuma bayan ya dakatar da ita, a rahotanni suka nuna cewa ta ma so ta ganshi amma ya ƙi sauraron ta, ya ƙi bari ta ganshi. Ya ce ta je ta ba da kanta a yi bincike, duk abin da bincike ya haifar da shi za a yi amfani. Idan ba mu manta ba, ba mu ga irin wannan abin a gwamnatin da ta gabata ba. Akwai zarge-zarge da yawa a ministocin gwamnatin da ta gabata, amma shugaban ƙasa ya ƙi ba da haɗin kai na wannan lokacin. Amma yanzu ga abubuwan da muke gani, ina ga gaskiya ya kamata a jinjina wa shugaban ƙasa.
Tattaunawa kenan tsakanin Nura Ado Suleiman da Kabiru Saidu Dakata, mai gwagwarmaya tabbatar da adalci a Najeriya.
Gwamnatin Najeriya ta ayyana shirinta na ƙwacewa tare da cefanar da babban kamfanin rarraba wutar lantarki na Kaduna da ke arewacin ƙasar, kan zarginsa da wasa da aiki da kuma ƙin biyan ta bashin da ya zarta naira biliyan 110. Wannan dai ya haifar da cece kuce a sassan ƙasar, inda wasu ke ganin ya dace gwamnatin ta ƙara wa kamfanin lokaci don samun damar biyan bashin, yayin da wasu ke ganin lokaci yayi da ya kamata gwamnati ta shiga batun rarraba wutar lantarki a ƙasar don kawo ƙarshen matsalar da ake fuskanta. Shin yaya kuke kallon wannan yunkuri na gwamnati? Yaya yanayin wutar lantarki yake a yankunan?